Don har yau ne ban san amfanin kwamishinan yaɗa labaru na jihar Adamawa ba. Domin tun da mai girma gwamnan Adamawa ya naɗa shi a matsayin kwamishinan watsa labaru, ban taɓa ganin shi a gidan talabijin na rana ɗaya yana kare muradin gwamnati.
Ba abu na gwamnati da ba fahimta mutane ba, kuma ba ma'aikacin jarida da ke nan da yake bukaci wani magana da bai samu ba. In kana buƙatar faɗakarwa, duk lokacin da kake so ka zo, zan baka.
Wani zargi da ya kunno kai kenan bayan jinkirta rashin biyan albashi a jihar Adamawa. Honorable AA Lawan Uba da ke zama mai kare muradun gwamnatin Fintiri ya zargi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Adamawa da rashin mai da hankali kan aikinsu na yaɗa labarai a jihar. Shi ma dai Honorable Commissioner ya ce wannan zargi dai bayi da wani tushe ballantana makama, domin a kulle yaumin su fa ƙofar su a buɗe yake, musamman ma ga 'yan jaridu, domin a bayyana manufofin gwamnati da kuma inda aka tsaya. Mai saurare, Assalamu alaikum, Ali Muhammad Tukur Binkola ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Arewa, inda muke gabatar muku da wannan shiri da aka yi mai suna Harshen Ka Alƙalinka. Shirin da ke baiwa 'yan siyasa damar tofa ra'ayinsu mabambanta juna a ƙarƙashin tsarin albarkacin baka. Kamar yadda dokar ƙasa ta ba da a sashe na 39 ɗaya cikin baka daga 2 zuwa 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya. To yau ne aka wayi gari da cece kuce, musamman ma kan rashin biyan albashi. Sai kuwa lamarin ya sauya salo, inda ma wasu 'yan siyasa ke ganin cewa akwai fa laifin wasu jami'an gwamnati, musamman ma na ƙarancin wayar da kan al'umma dangane da halin da gwamnati ke ciki, musamman ma a wannan ɓangare na rashin biyan albashi. Honorable AA Lawan Uba da ya zargi kwamishinan yaɗa labarai na jihar.
Duk abin da ya shige ma al'ummar jiha duhu game da ɓangaren gwamnati, kwamishinan yaɗa labaru ya fito ya tsaga muryarsa ya faɗa wa al'umma gaskiyan al'amari, sai sun fahimci abin da ake buƙata. Domin na farko, duk tsegumin da ake wa gwamnan jihar Adamawa ba komai ba ne, maganar albashi ne. Kuma albashin nan ya shafi jihar Adamawa, ya shafi jauran jihohi, ya shafi jihohin da ke ƙasar Najeriya baki ɗaya, ba sai jihar Adamawa ba. Amma al'umma sun fake da sunan ma'aikata, ko in ce 'yan adawa sun fake da sunan ma'aikata, suna ta tsangwaman gwamna da sunan ma'aikata. Ma'aikatan jihar Adamawa ba ne. Ma'aikatan jihar Adamawa, mai girma gwamnan jihar Adamawa zai cika wata 24 a jihar Adamawa da kasancewarsa gwamnan jihar Adamawa, bai taɓa tsallake wata bai biya su albashinsu ba. Amma kwamishinan yaɗa labaru, ka gagara fitowa ka gaya wa al'umma jihar Adamawa dalilin da yasa ba a samu albashin nan akan lokaci ba, kuma hakkinka ne, ba hakkin kowa ba.
Honorable, idan ka duba tun farko an zargi wannan gwamnati da rashin tsare-tsare da ma rashin sanin makamar aiki, wadda idan ka duba ko da mai magana da yawun gwamna a jihar Adamawa ma watakila an sha zargin cewa yana fidda bayanai ba tare da sanin gwamnati ba, wadda idan ka duba kawai yanzu ma kamar shi ma bayanan da yake fitarwa ya ragu ko kuma karfinsa ya ragu, na cewa ba ma shi yake yawaita fidda wasu maganganu da za a ce mai girma gwamna zai yi ba. Saura ku ne 'yan siyasa a matsayin ku na shugabannin kungiyoyi da kuke gani kuna rajin kare martabar siyasa ko kuma martabar shi mai girma gamna, ba ku gani kamar cewa laifin ba watakila na kwamishina din ba ne, na gwamnati ne gaba ɗaya ba?
Wa'inda kake maganan nan gaba ɗayansu suna under Ministry of Information ne. Shi kwamishinan information, a duk tsarin da kaga an yi inda ta ɓangaren promoting gwamnati ne, yana fitowa ne daga ofishin kwamishinan yada labaru, ma'ana information commissioner. Idan kaga wa'innan mutanen ba su samu ƙarfi ba ko ba su samu ƙwararren information ba, to laifin daga wurin kwamishinan information ne, ma'ana kwamishinan yada labaru. To don haka ni shi yasa nake kira ga mai girma gwamna, wannan gwamnatin gwamnatin talakawa ce, kuma gwamna ya zo da shiri mai kyau, ya zo da niyya.
Baka ganin cewa watakila yanzu yan adawa za su ce to alhamdulillah, kasancewar ku da ku a gwamnatin kun fara guga zana ma junanku, watakila kamar ma ba ku san inda kuka dosa ba har zuwa yanzu kenan?
Ba maganan ba mu san inda muka dosa ba. Ina so ni mutane su gane cewa ne bai kamata a ce ai an yi kwamishinonin yaɗa labaru a baya. Allah ya ji kan Abdurrahman Abba Jimeta. Duk ɗan jihar Adamawa ya san yadda ya gudanar da ministrinsa. Kuma bayan shi akwai kwamishinonin yaɗa labaru wanda duk abin da ya shige ma gwamnati duhu za su fito su bayyana wa al'umma. Duk abin da ya shige wa al'umma duhu game da gwamnati za su fito su bayyana shi, al'umma su fahimce shi kuma a gaggauce.
Akwai takardun da zai iya karantawa a matsayinsa na kwamishinonin yaɗa labaru wanda ni AA ba zan iya karantawa ba. Akwai binciken da zai iya zuwa ya yi a federal government, a Ministry of Information, ya kawo wa jihar Adamawa, ya zo kuma ya fito a kafafen yaɗa labaru a matsayinsa na kwamishinan information ya sanar. Idan bai cancanci ofis ɗin ba, ya yi complain a canja masa ministry.
Shin kuna zargin yanzu bai iya aikin kwamishina ɗin ba ne ko kuwa bai san aikin
Da ya iya, da ya iya, daga ran da aka fara cece kuce akan albashi, da ya fito ya gaya wa duniya gaskiya, domin ba wanda bai san matsalan da ta faru da maganan albashi a Najeriya ba, ba sai jihar Adamawa ba, duk Najeriya. CBN tana nan tsakaninta da gwamnoni, suna nan suna shirye-shiryen su. Wannan su ne suka san me suke yi, amma da a ce shi kwamishinan yaɗa labaru ne da kansa zai yi magana, da ya san me zai faɗa fiye da ni, don shi zai fi samun object wanda zai faɗa wa al'umma kuma su gamsu da shi.
To yanzu ku me kuke buƙata shi gwamna ya yi musamman ma akan wannan ofishi na kwamishina? So kuke ku karɓa a karɓa a baku ko kuwa ya kuke so a yi?
Ba mu ce a karɓa a ba mu ba, kuma ba mu ce a kore shi ba, ba mu ce kuma a tsangwame shi ba. Kawai dai a nuna masa hanyoyin da ake gudanar da ayyukan kwamishinan yaɗa labaru.
A ɓangaren mai da martani dangane da zargin nan da aka yi wa Honorable Commissioner na yaɗa labarai a jihar Adamawa, wato Honorable Umar Garba Fila, ya kuma mai da martani tare da nuna cewa su fa irin waɗannan surutai ma a wannan gwamnati ba fa tsarinsu ba ne, don kuwa suna da tsari da ya kamata a ce an bi domin a ci gaba da irin waɗannan batutuwa.
Kwanan watan nawa ne? Kawai alkawari da muka yi wa mutanen Adamawa, muna biyan su kowane lokaci a 23 zuwa 24.
To amma
Kowane wata, wanda kuma tun da muke ba mu taɓa samun alkawarin da ba. Wannan karon kowa ya sani asusun tarayya da ake samun albashin a ciki, asusun ne ba har yanzu ba a sake kuɗin an ta zo Adamawa ba. Saboda haka daga wurin kuma ake samun kuɗin nan da ake biyan albashi.
To honorable,
To ba wai da gangan ba ne gwamnatin Adamawa ba ta ki biyan ma'aikatan Adamawa da gangan ba, kuma ma'aikatan Adamawa su da kansu sun san cewa ba da ganga aka ki biyan su ba.
Wai abin da ya ƙara kulle mutanen Adamawa kai, kasancewar ku kun yi shiru a matsayin ku na hukumomi, ba ku fito kun bayyana.
Ba wanda ya shiru, ko yau kwamishinan finance ya yi magana. Yaushe ne yau kwanan nawa, watan nawa ne, watan ta mutu ne?
To amma honorable, me za ku ce kan yawan zargin ku da ake na cewa ku ba ku fiye magana ba, musamman ma wasu daga cikin 'yan siyasan naku a gwamnatin kuɗin ana zargin ku da cewa kamar ci ma zaune ne a ofishin ku, ba ku fitowa kuna gaya mutanen Adamawa al'amarin da ke ciki?
Malam Tukur, kai ne kake cewa haka, ba wani zargi da ake labari ko yanzu na yau ina na fito daga gidan rediyo.
In kana tunanin cewa duba zargin da ake na cewa ba ku fitowa ku yi magana ƙarya ce kenan?
Kawai can musu wanda suke zargin.
To amma in kuka ji haka, wani mataki ya kamata ku ɗauka tunda kun san cewa ku kuna fita ku yi maganan?
Kama su za mu yi ko kai su kotu za mu yi?
A watakila.
Ai yan jarida sun sani muna fita kuma muna kai muna fita. Kuma na ni na kira ka na maka kuma jawabi. Wani mataki kake so a ɗauka fiye da haka?
To amma
Kama ka zan yi don ce ka ce ba na magana ko yaya? Sannan yadda aka saba wai komai sai an zanna ana ta surutun banza nan, ba haka ba ne wannan gwamnati, akwai direction.
Honorable, idan ka duba za a iya cewa dukkanin masu magana da yawun gwamnati da sauransu suna ƙarƙashin ofishinka ne. Idan ka duba ana iya samun takun tsaka tsakaninku da waɗannan, kamar su ma na gidan gwamnati ba su cika samun dama su yi magana kan wasu batutuwa da ake zargin gwamnati ko kuma ake so a fahimtar da gwamnati kan wasu batutuwa ba. Me za ku ce kan wannan batu?
Ba abu na gwamnati da ba fahimta mutane ba, kuma ba ma'aikacin jarida da ke nan da yake bukaci wani magana da bai samu ba. In kana buƙatar faɗakarwa duk lokacin da kake so ka zo zan baka.
To yanzu ne menene kiran ku a ƙarshe ga waɗanda suke zargin cewa ku ba ku aikin da ya kamata ɗin?
A'a. Kiran mu a ƙarshe shine su yi la'akari da Allah kuma su san cewa kiran mutane ba za su magana da suke ba zai hana mu yin aikin mu a kowane lokaci ba. Kuma in dai labari suke so na sanin mai gwamnati ke ciki a kowane lokaci, su tuntuɓi hukumomi da ya kamata su ba su labarin, za su samu.